Abin da malami ya sa a matsayin muƙaddima a daurar da ya yi, wanda a ƙarƙashinta ne sharhin wannan littafi, wato ahammiyatul ilmi, muhimmancin ilimi, fi dinil insani, a addinin mutum. Yana da muhimmanci mu lura da abin da ya faɗa, fi dinil insani, muhimmancin ilimi a addini, domin addini ba zai taɓa yiwuwa ba ka yi addini ba ilimi. Mutum ya zauna, musamman kuma abubuwan da mun sha magana dai a kansu, ilimin da tilas ne sai da shi addini ya tafi. Akwai wanda jahilcinsa haramun ne, akwai wanda kuma jahilcinsa makruhi ne. Duk abin da addinin ba zai yiwu ba sai da shi, kuma sannan wani wanda ba kai ba ba zai iya yi a madadinka ba, to ka zauna baka san shi ba, ka aikata laifi. Haramun ne ka zauna yanzu baka iya sallah ba, haramun ne ka zauna baka iya alwala ba. Wajibinka a matsayinka na baligi, tilas ka je ka nemo inda ake ilimin alwala, ilimin sallah, ilimin duk abin da ke ba mai maka sai kai, to wajibi ka nemi ilimin sa ka yi da kanka. To yau general magana da malam zai mana akan muhimmancin ilimi. Yace al-islamu azimun an yakuna al-mar'u iltazama bihi. Abu ne babba ya zama cewa mutum ya lazimci musulunci, ya yi riko da shi. Iltizami a nan yana nufin riko da musulunci, aiki da shi, ka zama musulmi da baki da kuma a aikace, shine iltizami. Wa azimun, kuma abu ne babba har yanzu, an ya kuna mar'u, mutum ya zama qad ajhada nafsahu, ya zama ya wahal da kansa, ma'ana ya sha wahala wajen neman ilimi. Wa jahada nafsahu, kuma ya yaƙi da kansa, fi an ya kuna ala haƙiƙatil Islami, wajen mutum ya zama akan musulunci na haƙiƙa. Ma'ana abu ne babba mutum ya sha wahala wajen binciken gaskiya, abu ne babba kuma mutum ya yaƙi da zuciyarsa wajen tabbata akan musuluncin haƙiƙa. Kar mutum ya zauna kawai ya ce zai yi musuluncin da ba na haƙiƙa ba. Wannan maganar ta malam tana nuna mana ashe akwai musuluncin haƙiƙa da ba na haƙiƙa ba. Musuluncin haƙiƙa shine musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga Allah, wanda Allah ya aiko shi da shi. Duk wani abu ko an kira shi musulunci, in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, to ba sunansa musuluncin haƙiƙa ba. To kuma kun ga idan mutum yana so ya zauna da rayuwarsa akan musulunci dai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai bai halatta ya zauna haka kawai ba, ko wajibinsa ne sai ya yaƙi kansa. Akwai wasu abubuwa nawazi ake kiransu, nawazi dakhiliya, wato abubuwan da suke yaƙi da kai, kake yaƙi da su, su fusga ka fusga, su finciko ka finciko. Shaiɗan yana yawo a zuciyar mutum, ya ƙoƙari ya tunkuɗe shi daga hanya. Shaiɗan in kuma yana amfani da wasu sabubba, ko sabubban sabo, abinda ka saba da shi ka kasa rabuwa da shi, a ce shekara da shekaru mu muna kan abu kaza, addinin gargajiya shi muka gada iyaye da kakanni, sai ka je yana da wahala ka rabu da shi. Ko kuma sababin jahilci, ka yi tafriɗi wajen neman ilimi, ka zauna baka nemi ilimi ba, sai zama cewa kawai kana yin budun-budumarka da ka, kuma ka ce musulunci kake yi. To wannan duk ba zai yi ba sai ka yaƙi kanka akan waɗannan abubuwa domin ka rabu da su, ka koma musulunci na haƙiƙa, har musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya koya wa sahabbai, kuma sahabbai suka rayu a kansa. Sai ce walakin lan yakuna dhaka, wannan ba zai kasance ba illa bil ilmi, ka yaƙi kankan kuma ka yi wahal da kanka wajen tabbata akan addinin gaskiyar, ba zai yiwu ba sai da ilimi. Babu aduwi ga ɗan adam a duniya, ba abokin gaba ga ɗan adam irin jahilci. Kun yarda da wannan zancen? In ka shigo cikin gida kuma, babu abokin gaba ga al'ummar musulmi da musulunci irin jahilcin musulunci da su musulmin suka jahilce shi. Duk inda ake biyowa a cuci addinin musulunci, galibi baya zama direct, sai an yi amfani da 'ya'yan cikin gida saboda jahilcinsu ko saboda son zuciya, to sai ka kuma an ci nasara sauƙi. Wannan bana jin akwai mai tantama akan wannan. Irin cutar da na cikin gida yake wa addini, na waje baya yi. Me yasa Allah subhanahu wataala ya sa Hukuncin munafiƙai a ina suke? Kafirai waɗanda suke kafiran asali, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, su yi musulunci ba, a saman munafiƙai suke a jerin wutar jahannama. Munafiƙai su ne can ƙasa. Ita wuta darakat ne ba darajat ba, ko? In an ce darakat, daga sama ai ƙasa. Don haka wanda yake can ƙasa shi ya fi shan wahala, shi ne mai matsayi, matsayinsa darajarsa shi ne wannan abun. Kun ga ina Allah maɗauki ce munafiƙai suke? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Saboda me? Saboda munafiki ya zo ya shigo musulmi, ya ce shi ma musulmi ne, ya san sirri, ya san makasa, ya san inda za a bullo, ya san lagon da za a karya a ɓata addinin musulunci. Kuma zai zagaye ya samu kafirai na asali ya ce, to kun ga in kuna son ku ci nasara, kaza za ku yi, kaza za ku yi, kaza za ku yi. Kun ga muguntar da yake da ita akan musulunci ta fita waɗancan da basu ma sanya za su yi ba. To shi yasa babu abokin gaba gare ka, ya ɗan uwa musulmi, ina faɗin wannan kuma da gaske, irin ka zauna baka da ilimi. In ka zauna baka da ilimi, to ka ɗauki takobi mai kaifi ka miƙa wa wani abokin gaba, ka ɗaga wuyanka a sare ka, saboda ka zauna da jahilci. Kowa zai iya amfani da kai in baka san addinin musulunci ba. Allah tsare mu.